صلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 14 a sharhin da muke gabatarwa na Khulasatu Targhib, hadisai na at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullah. A yau za mu karanta hadisi na 7 zuwa hadisi na 9 insha Allah, wato daga shafi na 14. Waɗannan hadisai suna gabatar da bayani na farko akan ƙa'idar niyya. Niyya tana da ƙa'ida bisa la'akari da hadisan manzon Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani na farko akan ƙa'idar niyya. Wa an Anasin radiyallahu anhu, kuma an karɓi hadisin nan daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Qala Anas ya ce, raja'na min gazwati Tabuka ma'an nabiyyi. Mun dawo daga yaƙin Tabuk tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yakin Tabuk an yi shi a shekara ta 9 daga hijiran manzon Allah, a watan Rajab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ranar Alhamis. Da wannan yaƙi, yaƙin Tabuk, shine yaƙi na ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halarta da kansa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Tabuk, ya tafi da mutane masu ɗimbin yawa, sahabbansa, kamar yadda malamai suke tabbatarwa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai mutum 10,000 waɗanda aka tafi yaƙin da su. Kuma ga wuri da nisa, domin ko a tafiya ta yau a tsakanin Tabuk da Madina ya kai kilomita 523. Kaga tafiyar tana da tsawo. Don haka yasa musulmai sun samu wahala a wannan yaƙi, wahalar mai tsananin gaske. Idan ka samu littafin al-Mubarakfuri da ake kira Ar-Rahiqul Maktum, wani littafi guda da ya rubuta akan tarihin manzon Allah, kayan ka dubi shafi na 425, yana cewa hatta kana 18 rajulan ya'taqibuna ba'iran wahida. Za a samu mutane 18 su suke hawa raƙumi ɗaya, mutum 18. Saboda haka idan wannan ya hau raƙumin, idan an ɗan yi tafiya zai sauka, wani ya hau, mutum 18 a kan raƙumi guda. Kaga kenan dai kusan tafiyar kamar an yi ta akan a ƙasa ne, maimakon a ce an yi ta akan abin hawa. An samu ƙarancin abin hawa. Kuma a lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka ɗin, sun taras da kishi mai tsananin gaske. Hatta naharu ba'd iblihim liyashrabu ma fi butuniha. Ana cewa har sai da suka kai ga soke raƙuma saboda su samu shan ruwan da ke cikin waɗannan raƙuma. Bal wa akalu awraqa shajar. Yana cewa saboda yunwa ta kai ga har ma sahabbai suna cin ganyen itatuwa, ganye na itatuwa. A dalilin hakan yasa bakunan wasu wato suka samu kanta, suka kukumbura.
Saboda ganyen ba shine asalin abincinsu ba. Kuma idan mutum zai ci ganye, to babu shakka wani ganyen kasan yana da dafi, wani yana da zafi. Babu shakka sahabban Annabi Muhammad sun wahala. Al-Imamu Malik rahimahullah, wanda ya zo a littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, yana mujallar na 2 shafi na 597. Abu ne wanda ya tabbata a hadisan Annabi Muhammad. Inna Rasulallahi kharaja fi gazwati Tabuka hina tabati simaru. A lokacin da manzon Allah ya bar Madina ya tafi yaƙin Tabuk, lokaci ne wanda 'ya'yan itatuwa sun nuna, saboda haka mutane na buƙatar hutawa ga inuwa. Sai ga umarni daga manzon Allah a fita zuwa ga wannan yaƙi. To jama'a sun amsa kiran Annabi Muhammad, sahabbai sun bi manzon Allah aka tafi yaƙin Tabuka, wanda shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani. Tukuicin da Allah ya yi masahabban Annabi Muhammad shine Allah Maɗaukaki ya gafarta musu. Wannan tafiyar da aka yi, a je a dawo, a jure ma waɗannan wahalhalu da aka samu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi sakayya ga sahabban Annabi Muhammad. Wannan zaka gani a Suratu Tauba. Allah maɗaukaki ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi, lallai Allah ya yafe ma Annabi Muhammad. Kaga sai aka fara da manzon Allah. Wal muhajirina, Allah ya yafe wa waɗanda suka yi hijira. Wal ansar, Allah ya yafe wa musulman Madina. Sai aka bayyana su aka ce allazina taba'uhu fi sa'atil usra, waɗanda suka bi manzon Allah a lokaci mai tsanani. Kaga Allah da kansa ya tabbatar wannan lokaci yana da tsananin gaske. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan zukatan wani yanki daga cikin sahabbai kiris ya karkata saboda la'akari da wahalar da za a fuskanta. Allah ya sake maimaitawa, thumma taba alaihim, sa'annan Allah ya yafe musu. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle Allah mai tausayi ne ga sahabban Annabi Muhammad, Allah mai jin kai ne gare su. A tafi yaƙin Tabuka a dawo, wannan sai ya zama shaida ta samun aljanna. Don haka duk mutumin da ya samu tafiya wannan yaƙi, matuƙar yana cikin sahabban Annabi Muhammad, matuƙar ya mutu akan imani, wannan mutumin yana tare da gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma'a zalika, to wannan abin da ya ba ma sahabban Annabi mamaki shine wannan hadisin na Anas. Mu sake karanta hadisin. Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce raja'na min gazwati Tabuka ma'an nabi, mun dawo daga yaƙin Tabuka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Annabi ya ce inna aqwaman bil Madinati khalfana, akwai wata jama'a suna garin Madina suna bayan mu. Ma salakna shi'iban, manzon Allah ya ce babu wani matsatsin dutse da muka ratsa, wala wadiyan, babu wani kwari da muka shiga, illa wahum ma'ana fihi, face waɗannan mutane suna tare da mu ta wajen lada. Ka duba wahalar da waɗannan mutane suka sha. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a garin Madina akwai waɗanda ba su tafi yaƙin ba, kuma duk da haka suna tare da sahabbai ta wajen lada. Manzon Allah yana nufin ladan su ɗaya, amma su ba su je yaƙin ba. Shine sai Annabi ya bayyana dalili, ya ce habasahumul uzuru, uzuri ya tsare su, in ba dan wannan uzuri ba da sun halarci wannan yaƙi. To wannan hadisin an datse shi, ya dai kawo mahallu shahid kawai, yana so ya tabbatar mana abin da manzon Allah ya faɗa. Akwai waɗanda suke garin Madina ba su samu tafiya yaƙi ba, amma sun cimma lada irin wanda waɗanda suka samu halartar yaƙin Tabuka suka samu.
Shi yasa sai ya datse. Amma ƙarshen hadisin, ƙalu suka ce, ya Rasulallah, wa kaifa yakununa ma'ana wa hum bil Madina? Ta yaya waɗannan mutane za su kasance suna tare da mu ta wajen lada, alhali su suna garin Madina ba su fita ba, mu kuma gashi mun fita mun yi irin wannan tafiya, ga wahalar da muka samu? Kala, sai manzon Allah ya ce, habasahumul uzuru, uzuri ne ya tsare su, wato akwai hanzari, wannan hanzarin shi ya tsare su, suna da wani dalili da yasa ba su fito zuwa yaƙin ba, hanzari ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi. Hadisin nan yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Magazi, babi na 81, babin da yake bin bayan nuzulin Nabi sallallahu alaihi wasallam alhijir, shine hadisi na 4433 da 23. Yana kuma Sahihu Muslim, yana Kitabul Imara, yana babu sawabi man habasahu anil gazwi maradun aw udhrun. Idan mutum rashin lafiya ya hana shi tafiya yaƙi, ko aka samu wani uzuri, wani hanzari wanda shari'a ta yarda da shi, ya hana mutum tafiya yaƙi, to yana samun lada, yana samun lada daidai na wanda ya samu damar tafiya wannan yaƙin. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 911. A Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna bil Madinati, inna bil Madinati la rijalan. Maimakon wannan lafazin da ya zo a nan, ya kawo lafazin al-Imam Bukhari ne, inna bil Madinati la rijalan. Manzon Allah ya ce a garin Madina akwai wasu mutane, masirtum masiran, babu wata tafiya da kuka yi, wala qata'tum wadiyan, babu wani kwari da kuka ratsa, illa kanu ma'akum, face sun kasance suna tare da ku. Sai Annabi ya ce habasahumul maradu. Kaga almaradu shine al'uzur din. Shi yasa Imam Muslim yayi babi musamman akai, babu man habasahu anil gazwi maradun, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana uzurin da ya hana waɗannan mutane tafiya yaƙin. Wani uzuri ne? Rashin lafiya. To hadisin ya zo a Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya masa babi, babu man habasahu al-uzru anil gazwi. A nan kuma ya zo da lafazi da ya ɗan bambanta da wannan. Manzon Allah ya ce, laqad taraktum bil Madinati aqwaman, kun bar wasu mutane a garin Madina, ma sirtum masiran wala anfaqtum min nafaqa wala qata'tum min wadin. Manzon Allah ya ce babu wata tafiya da za ku yi, babu wata ɗawainiya da za ku yi na dukiya. Kamar misali, mutum ya cire dukiyansa ya ciyar da mutane a lokacin da aka tafi wannan yaƙin. Wala qata'tum min wadin, babu wani kwari da za ku ratsa, illa wa hum ma'akum, face suna tare da ku. Qalu, suka ce, ya Rasulullah, wa kaifa yakununa ma'ana wa hum bil Madina? Ta yaya za su kasance suna tare da mu ta wajen lada, alhali mutanen nan suna Madina, ba su ma bar gari ba? Sai manzon Allah ya ce habasahumul uzru. Kaga hadisin yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2508, yana cewa kunna ma'an nabiyyi fi gazatin. Riwaya ta al-Imam Abu Dawud, Anas ya ce a wani yaƙi, bai ayyana yaƙin Tabuka ba, manzon Allah ya ce inna bil Madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Wannan shi ya nuna cewar ba lokaci guda ba ne Annabi ya faɗa musu sahabbai wannan magana. Wato Annabi yakan faɗa musu wannan maganar idan sun tafi yaƙi, sai ya ce musu a Madina akwai wasu mutane ba su fito an tafi yaƙin da su ba, amma duk ɗawainiyar da kuka yi, ladar ku ɗaya ce da tasu. Manzon Allah yana faɗin haka. Akwai riwaya da ta zo a Sahihu Muslim, manzon Allah ya ce illa sharikukum fil ajri, face suna tarayya da ku a lada. Kaga kenan ashe ba wai ana son musu ba ne ladan.
Suna samun irin ladan sojan da ya samu damar tafiya yaƙi. Wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu zammi man mata wa lam yaghzu, shine hadisi na 911. Waɗannan su ne riwayoyin wannan hadisin. Babu shakka wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba. Abin da yake mana ishara, innal insana idza nawal amala saliha walakinahu lam yastati' al-qiyam bihi li udhrin fa innahu yuktabu lahu ajru ma nawa. Idan mutum yana da ƙudiri na cewar zai yi wani aiki, saboda niyya bai samu damar wannan aikin ba, saboda niyya za a rubuta masa lada. Saboda aka yi sa niyya take da falala, niyya take da albarka a karantarwar manzon Allah. Akwai malamin da na sani ya rubuta littafi, al-Imam al-Qarafi rahimahullah, shine wanda ya rubuta littafin da babu kamansa akan niyya a zamanin da. A yanzu akwai malamai da suka yi rubutu akan niyya suna da yawa, amma wannan daga cikin daɗaɗɗun malamai babu kamar shi. Al'umniyatu fi idrakin niyya sunan littafin al-Imam al-Qarafi. A littafin in ka ga irin bayanin da ya yi mai tsawon gaske game da albarkan da Allah Maɗaukaki ya sa ma niyya, wato abin yana nuna maka rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala ga al'ummar Annabi Muhammad. Don babu shakka wannan rahama ce. A dalilin niyya kana samun lada alhali baka yi aiki ba. Abubuwa guda biyu ne za mu yi magana game da shi wannan hadisi. Abu na farko shine alqasdu wal azmu lahuma hukmun niyya, wato nufi, ka yi nufin za ka aikata abu yana ɗaukan matsayin niyya. Da nufi da niyya suna ɗaukan matsayi guda. Wannan shine abin da hadisin ne yake karantar da mu. Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa yana mujallar na 10 shafi na 441 ya ce, fa ha'ula, in ka dubi waɗannan mutane da Annabi ya ba da misalin su, wato waɗanda ke garin Madina ba su tafi yaƙin Tabuka ba, kanu qasidina lil amali, ai suna da nufin su yi wannan aikin, suna da nufin su je yaƙin, allazi kanu ya'malunahu, kuma ba wannan karo ba ne kawai, dama can sun saba. Wannan shine muhimmin abin da ya kamata mu sani. Dama can waɗannan mutane sun saba tafiya yaƙi. Idan za a tafi yaƙi, da an ce na je ka, zai tafi. Ragibi na fihi, kuma suna sha'awar wannan yaƙin da ake tura su. Lakin ajazu, sai dai a wannan lokaci sun samu gazawa ta dalilin rashin lafiya. Fasaru bi manzilatil amili, saboda haka suna matsayin kamar wanda ya yi aikin ne, tun da dama sun saba tafiya yaƙi. Dama idan za a tafi yaƙi, idan an kira mutum yana tafiya. To sai wannan karo mutum ya samu rashin lafiya, sannan kuma yana da sha'awar a ce ya tafi wannan yaƙin, saboda haka sai Allah ya rubuta masa lada. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sa'ilin da aka samu uzuri ya hana su tafiya yaƙi, to suna shiga tashin hankali, suna samun damuwa ba na wasa ba. A ce an tafi yaƙi an bar sahabi a garin Madina, wannan abu yana tada hankalinsu. Alal misali, akwai labarin da Anas ɗin ya bayar, Anas bin Malik, akwai labarin da ya bayar game da wani babbansa da ake kira Anas bin Nadir. Anas bin Nadri yana ba da labarinsa, ya ce, gaba ammi an ƙitali Badrin. A lokacin da aka zo za a yi yaƙin Badar, baffana baya nan. Wato Anas yana da wani baffa sunansa Anas bin Nadri. To da aka zo yaƙin Badar, yaƙin Badar kuwa awwalu ghazwatin kharaja fiha an-nabiyyu bi nafsihi. Wannan shine yaƙi na farko da Annabi ya fita ya tafi da kansa muqatilan. Yaƙi na farko da Annabi ya fita ya tafi da kansa, sai gashi baffan Anas bin Malik, shi ma sunansa Anas, har ma yana cewa allazi summitu bihi, an yi masa takwara ne da ni. Wato a dalilinsa ne aka yi ma Anas suna, aka ba shi Anas.
Saboda ainihin wancan baffan nashi mutumin kirki ne kuma musulmi ne. Aka zo yaƙin Badar bai samu tafiya ba. Wannan abu ya tada hankalinsa, saboda haka ya zo ya samu manzon Allah, ya Rasulallah, gibtu an awwali qitalin qataltal mushrikina, yaƙinka na farko da kai da kafirai ban samu halatta ba, wannan abu ban ji daɗin shi ba. Sai ya ce la'inillahu ashhadani qitalal mushrikin, to lallai ina rantsuwa idan Allah ya nuna min wani yaƙi da kafirai, la yarayanna Allahu ma asna'u, Allah zai ga me zan yi, yake gaya wa Annabi Muhammad. To kaga wannan ya nuna kenan yana da tsananin damuwa, saboda me? A ce ga annabi ya tafi yaƙi, kana garin Madina baka samu zuwa ba. Ba mu san me uzurinsa ba, amma dai hankalinsa ya tashi. Shi yasa hatta waɗannan mutane da suke garin Madina waɗanda ba su samu tafiya yaƙin Tabuka ba, ba a cikin kwanciyar hankali suke ba, a cikin damuwa suke. Lokacin da Anas bin Nadiri ya rasa halattar yaƙin Badar, da ya zo gaban manzon Allah ya gaya masa kai ce, ya Rasulallah, ka tafi yaƙi da kanka amma ban samu zuwa ba, to ina rantsuwa in Allah ya haɗa mu da kafirai nan gaba, to Allah da kansa zai ga me zan yi. Aka ce bai faɗi ga abin da zai iya yi ba saboda kar ya yi kuskure, domin in ya ce ga irin abin da zai yi sai aka samu bai yi shi ba, to kaga kenan ya yi laifi. Ya ce Allah zai ga me zan yi. Yana cewa to a nan falamma kana yawma Uhud, Anas ya ce to ana nan kuwa sai ga yaƙin Uhud ya zo. Wanka shafal muslimuna, kuma musulmai sun tarwace, ya zama musulmai sun gudu da yawa. Babu shakka Allah Maɗaukaki ya yafe musu, wanda ayat tana suratu Ali Imran. Amma saboda tsananin yaƙi musulmai sun gudu lokacin da ake yaƙin Uhudu. Anas bin Nadir ana gudu, shi kuma yana tunkaran kafirai. Idan ya ga musulmai na gudu sai ya ce, Allahumma inni a'tadiru ilayka mimma sana'a haula'i, ya Allah ina baka uzuri game da abin da waɗannan suke yi. Kaga shi ba gudun yayi ba. Ya Allah ina baka uzuri game da abin da waɗannan mutane suka yi, wato sahabban manzon Allah, gudun nan da suka yi, ina ba da uzuri gare ka. In ya dubi kafirai sai ya ce wa abra'u ilayka mimma sana'a ha'ula'i, ya'ani al-mushrikin, ina barrantar da kaina gare ka game da abin da kafiran nan suka aikata. Sun matakaddama, ya tunkari kafiran da makaminsa, sai ga Sa'adu bin Mu'az, wanda shi ma babban mutum ne a cikin mutanen Madina, Allah ya kara masa yarda. Sa'adu bin Mu'az da ya gan shi, fastaqbalahu, ina za ka? Ya ga ya tunkari kafirai, ga musulmai na gudu. Sa'adu ya tare shi, ina za ka? Ya ce zan shiga yaƙi. Ya ce masa, ya Sa'adu, ya Sa'ad bin Mu'az, aljannatu aljannata wa rabbil ka'aba. Ya ce ina maka rantsuwa da mai Ka'aba, ina jin ƙamshin aljanna a yanzu haka. Ya ce inni ajidu rihaha min duni Uhudin, ina jin ƙamshin aljanna kamar gata ne kusa da ni fiye ma da dutsen Uhudu. Wato aljanna kamar ta zo ne kusa da ni fiye da dutsen Uhudu, ina jin ƙamshinta. A nan in ka dubi masu sharhin bayanin masu sharhin wannan hadisi, misali kamar Fathul Bari, yana cewa, Ibn Hajar yana cewa yahtamilu an yakuna alal haqiqa, babu mamaki gaskiya ne Allah ya buɗe ƙamshin aljanna sai da ya taho hancin Anas bin Nadiri. Allah zai iya haka, saboda haka ya sako ƙamshin aljanna Anas bin Nadir ya ji wannan ƙamshin, tunda har sai da ya rantse da Allah ga Sa'ad bin Mu'az ya ce aljannatu wa rabbin nadiri inni ajidu rihaha min duni Uhudin. Ya ce na rantse ma da Allah ina jin ƙamshin aljanna kusa da ni fiye da dutsen Uhudu ɗin nan. Kuma akwai malaman da suke ganin ba mamaki ya ji wani ƙamshi ne, da ya ji wannan ƙamshin sai ya ƙaddara na aljanna ne, amma tun da ya rantse da Allah ga irin ƙamshin da ya ji, Wannan ya nuna zahiri kamshin aljanna din ne Allah ya buɗe ya ji a wannan lokaci, saboda Allah ya ga zuciyarsa, niyyarsa ita ce ya yi yaƙi saboda Allah. Saboda haka sai Allah ya ƙarfafa ma zuciyarsa, ya sauko masa ƙamshin aljanna. To shi Sa'ad bin Mu'az ya ce shi ma ya bi shi, amma da ya ga irin ƙarfin halinsa shi bai iya wato daurewa kamar da shi Anas bin Nadir ya daure ma sara da suka na kafirai ba. Anas bin Malik ya ce bayan an gama yaƙi, fawajadna bihi bid'an wa samanina darbatan bisaifi, sai da muka samu saran takobi a jikin gawansa ya kai 80 da ɗoriya. Sara na takobi na kafirai a jikinsa ya kai 80 da ɗoriya. Au ta'anatan rumhin, ko ya kasance suka na mashi, wato kama daga sara da suka har da kifiya, ramyatan bisahami. Wasu kafiran na saransa, wasu na sukansa, wasu na harbin shi da kifiya. Ya ce a ƙirga raunuka sai da aka samu ya kai 80 da wani abu a jikinsa, ya riga ya mutu, Allah ya karɓi ransa. Ya ce wa wajadnahu qad qutila, mun tarar da shi an riga an kashe shi. Wa qad masala bihi mushrikun, kafirai sun faffarka gawan, sun wulaƙanta shi. Fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bi bananihi, babu wanda ya iya gane gawan ma sai yar uwarsa, ita ma ta gane shi ne da yatsun hannunsa, ta yatsun hannunsa ta iya gane cewa wannan dan uwanta ne. Saboda bayan sun tabbatar ya mutu, kafiran sai suka yanke hancinsa, suka yanke kunnuwa, suka wulaƙanta gawar. Don haka babu wanda ya iya gane shi sai yar uwarsa. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana kuma Sahihu Muslim. Saboda haka Anas bin Malik yake cewa mu muna gani shi wannan sahabi a dalilinsa ne Allah ya saukar da ayan nan da yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Daga cikin muminai akwai wasu maza, in ji Allah, akwai maza waɗanda sun gaskanta alkawarin da suka yi ma Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da imanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan aya. Yasa Allah ke cewa faminhum man qada nahbahu, daga cikinsu akwai wanda ya biya bukatarsa. Babban buƙatar Anas bin Nadir shine ya mutuwar shahada, kuma Allah Maɗaukaki ya taimake shi. A littafin Majmu'u Fatawa har yanzu Ibn Taymiyyah yana mujallar na 23 shafin 236 ya ce yana da kyau mu sani hazihi ƙa'idatu shari'a, wannan ƙa'ida ce ta shari'a. Mecece ƙa'idar? Man kana aziman alal fi'ili, idan kana da yunƙurin za ka aikata wani abu, amma yunƙurin yunƙuri iri-iri ne, saboda haka sai ya ce azman jaziman, in kana da yunƙuri, tabbataccen yunƙuri a zuciyarka za ka aikata abu, wa fa'ala ma yaqdiru alaihi minhu, ka yi iya abin da za ka yi don ka aikata wannan abin, amma baka samu damar aikatawa ba, kana bi manzilatil fa'ili, a wajen Allah kamar kayi ne. Tashe kaga matsayin niyya din, kafin ka samu lada game da niyya sai ka yi yunƙuri na aikata wannan abin, ka yi iyayenka. Shi yasa ya ce wa fa'ala ma yaqdiru alaihi, mutum ya aikata abin da zai iya yi, amma kuma duk da haka bai samu damar aikatawa ba, to Allah sai ya rubuta maka kamar ka aikata wannan abin ne. Fa hadha allazi kana lahu amalun fi sihhatihi wa iqamatihi, kamar misali mutum ne dama a lokacin da yake da lafiya akwai wata ibadar da yake yi, wa iqamatihi, kamar mutum ne bai yi tafiya ba, akwai wata nafila da yake ko wata ibada da yake yi. Azmuhu annahu yaf'aluhu, saboda haka da'iman yana da yunkurin ya aikata wannan abin. Kamar misali mutumin da yake azumi Litinin da Alhamis, ya riga ya saba, saboda haka duk sa'ilin da Aka samu Litinin ya zo yana yunkurin yayi wannan azumi, sai gashi wannan aka samu larura. Wa qad fa'ala fil maradi wa safari ma amkanahu, ya yi yunkurin yayi wannan azumi, sai ga cewar ba zai iya yin sa ba saboda wannan rashin lafiyar da yake tare da shi. Fakana bi manzilatil fa'ili, saboda haka yana matsayin mutumin da ya aikata wannan abin. Ashe kaga kenan akwai sharaɗi. Sharaɗi shine ya zamanto dama can akwai wani aikin da kake yi, yanzu larura ta hana ka aikata wannan abin, to sai a rubuta maka lada kamar kayi ne. Wannan magana ta manzon Allah da yake cewa a Madina akwai wasu mutane duk wahalar da sahabbai suka samu ana rubuta musu lada ɗaya. Ai ba wai ba su taɓa zuwa yaƙi ba, dama suna zuwa yaƙin. Me ya hana su zuwa yaƙin a wannan karo? Saboda larura da take tare da su. Saboda haka sai a rubuta musu lada cikakke. Abu na biyu, sharaɗi kafin niyya ta samar da lada, abinda za mu lura shine dole sai an samu aiki. Niyya kaɗai ba ta samar da lada, dole sai an samu aiki. Wannan aikin ko dai wanda dama ya gabata, dama ka saba yin aiki, wannan karo baka samu damar yi ba, sai Allah ya rubuta maka lada. Ko kuma jazmul lahiqun, ya zama kana da yunkurin aikata abin, kana da yunkuri na aikata wannan abin amma baka samu damar yi ba, to nan ma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya rubuta maka lada. A littafin Alfatawa Kubra yana mujallar na biyu shafi na 277 ya ce innal ma'zura yuktabu lahu mithlu sawabi sahihi. Mutum idan yana da uzuri ana rubuta masa irin ladan lafiyayye, idza kanat niyyatuhu an yaf'ala wa qad amila ma yaqdiru alai. Matukar niyyarka ita ce zaka aikata, amma kuma baka samu damar aikatawa ba, kayi iya yunkurinka, kayi abin da zaka yi, ya zamanto ba za ka iya aikata wannan abin ba saboda jinya, to sai Allah ya rubuta maka ladan ta cikakkiya. Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari shi ma ya faɗa, ya ba mu misali wanda yana mujallar na 7 shafi na 250, ya ba mu misali da mutane biyu. Na ɗaya, man kanat adatuhu an yusalliya jama'atan, mutum ne ya riga ya saba zuwa masallaci ya yi sallah a jam'i, ya saba, fata'azzara, sai abin ya gagara, bai samu damar jam'i ba, fanfarada, saboda haka sai zama shi kaɗai ya yi sallah ɗin, kutiba lahu sawabul jama'a, za a rubuta masa ladar ya samu jam'i, ko da kuwa bai je masallacin ba, saboda al'adarsa ce ya saba ya tafi masallaci ya sallar jam'i, sai aka samu uzuri ya hana shi, ya yi yunkurin ya samu ɗin bai samu ba. Misali, ya taso daga gida ya tafi masallaci ya samu an gama sallah, yana da lada cikakkiya na jam'i. Sai ya ce wa mallam takun adatuhu, wanda bai zama al'adarsa ba kenan, lakin aradar jama'a, wato mutum ne bai saba zuwa sallar jam'i ba, ba wai sabo ya yi da shi ba, saboda haka ranar sai ce kai bari je masallacin yi sallah. Da ya tashi ya zo masallacin, yuridu an yusalliya jama'atan fata'azzara, shi ma bai samu isowa ba, sai aka samu wani uzuri, fanfarada, saboda haka sai ya keɓe sai ya sallarsa shi kadai. Shin zai samu ladar wannan jam'i? La, yuktabu lahu sawabu qasdihi la sawabal jama'a. Za a rubuta masa ladan niyya, niyyar zai tafi sallah. Saboda haka abinda manzon Allah ya faɗa kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamma bi hasanatin kutibat lahu hasanatan, kutibat lahu hasanatan wahida. In ka yi yunkurin aikata abu mai kyau baka samu damar aikatawa ba, sai a rubuta maka lada ɗaya, in ji manzon Allah. Amma wancan da yake ya saba bai samu damar yi ba, shi ba lada ɗaya za a rubuta mar ba, za a rubuta masa lada cikakkiya na sallar jam'i. To kaga kenan akwai bambanci ga mutanen da dama ba su saba tafiya yaƙi ba, amma sun yi sha'awar tafiya yaƙi, suna da ladan yunkuri niyyarsu.
Amma waɗanda suka saba tafiya yaƙi sai aka samu uzurin da ya hana su zuwa, to su waɗannan su ake rubuta musu ladan duk wahalar da mayaka suka samu, za su samu ladan shi. Kaga kenan akwai buƙatar musan bambanci tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Don haka ana la'akari da ni aikin baya, kamar yadda Ibn Taymiyya yake faɗa, ana la'akari da aikin baya, wanda shi ma Ibn Hajar ya faɗa, malaman sunna duk sun tabbatar da wannan. Shin ka saba aikata wannan abin? In ka saba aikata alkhairi sai zama baka samu damar yi ba a yanzu, ana rubuta maka ladan kamar kayi ne. Idan baka saba aikatawa ba, yanzu ne kai yunkurin ka yi, za a baka ladar niyya. Ladar niyya kuma guda nawa ne? Manzon Allah ya ce guda ɗaya ce. Man hamma bi hasanatin kutiba lahu hasana wahida, haka annabi ya faɗa. Kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 127. Idan ka yi yunkurin za ka aikata wani abu baka samu damar aikatawa ba, a baka lada ɗaya. Wanda kuma ya saba aiki bai samu damar aikata abin ba saboda larura, shi ba lada ɗaya zai samu ba. Shi ya sa abin ya ba masahabban manzon Allah mamaki, suke cewa ya za a yi ya Rasulallah, mu muna tare da kai a yaƙin Tabuka da irin waɗannan wahalhalu da muka sha, sannan wasu suna garin Madina kuma a rubuta musu lada? Sai manzon Allah ya ce i, ai abin da ya hana su zuwa ɗin kawai saboda laruran nan ne. Kaga sun saba tafiya yaƙi, yanzu abin da ya hana su tafiya yaƙi wannan larura ce. Don haka idan mutum larura ce ta hana shi yin abin da ya saba, shine Ibnu Hajar ya ba da misali da wani hadisi, yana cewa annabi ya ce za a rubuta wa mutum ka aslahi ma kana ya amalu, ka aslahi ma kana ya amalu wa huwa sahihun muqimun. Za a rubuta mar lada kamar yadda ya saba aikata abin a lokacin da yake da lafiya kuma a lokacin da yake zaune a gari. To ba wai malami ɗaya ko biyu ba, kamar da muka ba da misali da Ibn Taimiyya, Ibn Hajar, haka za ka gani a littafin Ibn al-Qayyim Jauziya. Akwai littafin da Ibn al-Qayyim Jauziya ya rubuta akan sallah, Kitabu Salati wa Hukumu Tarikiha, wani littafi guda ɗaya muhimmi da ka gani a shafi na 85. Yana kuma a Sharhul Mumti na Ibn al-Usaimin a mujallar na 4 shafi na 206. To me dalilin da yasa aiki yake da sharaɗi na samun ladan? Shine hadisi na gaba mu karanta. Wa an Abi Hurairata, kuma an karɓo hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yanzuru ila ajsadikum, lalle Allah baya duba jikunanku, wala ila suwarikum, kuma Allah baya duba surorinku, walakin yanzuru ila qulubikum, sai dai Allah yana duba zukatanku. Mu gane cewa akwai bambanci tsakanin kallo da dubawa da kuma gani. Allah yana ganin komai, ba abin da ya buya gare shi. Amma idan aka ce Allah yana kallo ko yana dubawa, to wannan wata falala ce mai yawan gaske, saboda ba kowaye Allah yake duba shi ba. Abinda Allah ke dubawa na zukata shine ayyuka na ƙwarai. Wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu tahrimu zulmul muslim, hadisi na 2564, hadisin Abu Huraira. Akwai ƙarshen hadisin, a lokacin da annabi ya faɗi wannan, wa ashara bi asabihi ila sadrihi, sai manzon Allah ya nuna ƙirjinsa da yatsunsa. Wato Allah yana duba zukatanku, sai annabi ya nuna ƙirjinsa. Ta akwai riwayar da ta zo, wannan hadisin ba cikakke ba ne, wannan hadisin ba cikakke ba ne. Akwai riwaya cikakkiya, ita ma al'imam Muslim ya ruwaito ta. To sai zama ya kawo wannan a maimakon cikakken. Cikakkiyar riwaya ita ce hadisi na 2564, dukansu al'imamu Muslim ya kawo su a wuri guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, lalle Allah bai duba surorinku, wa amwalikum, da dukiyarku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Sai dai Allah yana duba zukatanku da kuma ayyukanku. Kaga abu biyu kenan. Allah yana duba zuciyarka, ya duba aikinka. Wannan riwayar ita ce mafi cika akan wacce riwaya da ya kawo a littafin nan, domin a nan ya nuna cewa Allah yana duba zuciya ne kawai. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah yana duba zuciya da jiki. Wannan ita ce riwaya cikakkiya, Allah ya samu gane. Wannan riwaya tana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3342, haka Dangayatul Maram, hadisi na 415, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 2656. Don haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala ba niyya kaɗai yake dubawa ba, yana duba aiki. Shi sa ya kawo hadisin nan. Allah yana duba niyyarka, sai ya duba aikin. Ai shi yasa muka samu misalin da Ibn Hajar ya bayar. Wancan aikinsa tun daɗewa ya saba tafiya masallaci ya sallar jam'i, Allah ya gani ya sani. Saboda haka yanzu bai samu sallar jam'i ba, ya yi yunkurin sallar jam'i, yana da niyyar, amma bai samu ba saboda wani uzuri, sai Allah ya rubuta mar ladan sallar jam'i cikakkiya. Wannan kuma fa bai saba tafiya ba, Allah yana duba aikinsa shi ma kenan ko bai saba tafiya ba, amma wannan karo ya tafi masallaci don ya yi sallar jam'i, da ya taho sai ya samu an gama. To me shi ma zai samu lada, amma ba irin wancan ba. Kaga kenan Allah yana duba ayyukanmu kuma ya hada da niyyarmu. Saboda haka yasa niyya tana da daraja ƙwarai ta sashin samar da wato sakamako ga bawa. Akwai hadisin Abubakar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tawajaha almuslimani bi sayfayhima, idan musulmai biyu suka fuskanci juna kowanne da takobi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna saran juna, sai manzon Allah ya ce fakilahuma min ahlin nari, dukkansu suna cikin yan wuta. Sai aka ce ya Rasulallah, fa hazal qatilu, mun ji shi wannan mai kisa ya dace ya shiga wuta, to amma wanda aka kashe kuma mai laifinsa da har aka ce makomarsa shi ma wuta ne? Sai manzon Allah ya ce innahu arada qatla sahibihi, ai da yake ya zaro takobi, kaga yayi aiki, zuciyarsa niyyarsa ya kashewa ne, to ko da bai kashe shi ba an rubuta ladan, an rubuta mai zunubi akan cewa kamar yayi kisa ne. Kaga an yi la'akari da me? Da abubuwa guda biyu. Ya zaro takobi, saboda haka an dubi aikinsa, sannan kuma aka dubi niyyarsa. Don haka yasa abubuwa guda biyu ɗin nan suke samar da lada gabawa kuma suke samar da azaba gabawa idan mutum bai kyakkyawan niyya ba. Allah ka tsare mu. A littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kira Kitabul Fawaid, yana juz'i na farko, shafi na 123, ya ce in tarakahu ma'a azmihi aljazim ala fi'ilihi, idan mutum ya bar aikata wani abu baya ga cewar yayi yunkuri, tabbataccen yunkuri akan zai aikata wannan abin, lakin tarakahu ajizan, sai dai ya kasa yi saboda gazawa, fa hadha wa in lam yu'aqab uqubatal fa'ili lakin yu'aqab ala azmihi. Kamar misali, wannan ya ɗauko takobi, wannan ya ɗauko takobi, suna faɗa da juna, to sai ya kasance bai samu damar kisan wancan ba, sai ya bari. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce sai mutum ya fasa wannan fada da yake da dan uwansa musulmi, lakin tarakahu ajizan, ya bar fadan ba don baya so ba, sai dan ya kasa. Shine ya ce fa haza wa in lam yu'aqab uqubatal fa'ili, ko da yake ba za a mar uquba a matsayin wanda yayi kisan musulmi ba, lakin yu'aqab ala azmihi wa iradatihi al-jazima, amma za a mar uquba saboda me? Saboda nufinsa ya kashe wani, ya kashe musulmi, sannan kuma ya tabbatar da wannan nufin. Abin da ya sa bai kashe musulmin ba saboda kawai ya gaza ne, amma da ya samu dama da ya kashe musulmin. Saboda haka sai a rubuta mai zunubi akan wannan azaman nashi, allati inna ma takhallafa muraduha Ajizan, abin da yasa kawai ya bar wannan manufa tashi saboda ya gaza ne. Shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya dinga ƙirga dalilai daga ayoyin Alqur'ani, ya kawo hujjoji daga ayoyin Alqur'ani waɗanda suke nuna cewar Allah yana kama mutum ta dalilin abin da ya aikata a zuciyarsa. Sai ya ba da misali da aya ta Suratul Baqara, aya ta 284, inda Allah madaukake yake cewa wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ko dai ku bayyana abin da ke cikin rayukanku ko ku ɓoye, Allah madaukake zai muku hisabi a kai. Kaga wannan aya tana nuna cewar abin da yake zuciyarka Allah zai ma hisabi a kan shi. Fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Sai Allah ya gafarta ma wanda ya nufi kuma ya yi azaba ga wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo kuma wata ayar har yanzu ta Suratul Baqara, ita ce aya ta 225, inda Allah yake cewa walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah zai kama ku ta dalilin abin da zukatanku suka samar. Sai ya ce wallahu gafurun halim. Babu shakka Allah yana kama mutum ta dalilin abin da ya kudurta maransa. Saboda haka yasa al-Imamu Malik ya ce yakunu mu'minan wa kafiran bi qalbihi. Mutum yana iya zama mumini ta zuciya, yana iya zama kafiri ta zuciyarsa. Ashe kaga kenan ana kama mutum ta dalilin zuciya kurum, ta dalilin abin da mutum ya aikata a cikin zuciyarsa. Zaka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi inda yake fassara wannan aya ta Suratul Baqara, aya ta 284, ya kawo bayanin al-Imam Malik. Kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziya ba littafi ɗaya ba, misali hatta a littafin Zadul Ma'ad sai da ya kawo dalilai. Ya ce in ka dubi hadisin Sayyidina Umar ma da annabi yake cewa al-a'malu bin niyyati, akhbara fihi, ai annabi yana ba da labari ne annal amala ma'an niyya huwa al-mu'tabar. Aiki da niyya in sun haɗu to ana la'akari da su, lan niyyata wahdaha. Wa amma man i'taqada al-kufra bi qalbihi, wanda ya kudurta kafirci a zuciyarsa, idan mutum ya kudurta kafirci a zuciyarsa ko da bai faɗa ba, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa huwa kafirun, nan take mutum ya zama kafiri. Shi yasa ba a son mutum ya riƙe mummunan tunani. Idan mummunan tunani ya zo maka, ka yi ƙoƙarin rabuwa da shi. Idan ya ƙi rabuwa da kai, to ka canza wuri. Kamar yadda malamai ke cewa, inda kana zaune ne ka tashi, inda kana cikin mutane ne ka ware, inda kana zaune kai kaɗai ne ka shiga jama'a. Ka tabbata wannan mummunan tunanin ya fita daga zuciyarka, domin idan mummunan tunani ya tsaya a ranka, in ya tabbata, shi yasa ake ce mar jaziman, ya zama sha'awarka kenan ba dare ba rana, tunaninka shine ya za a yi ka zina da wance, tunaninka shine ya za a yi ka yi satar kaza, tunaninka shine ya za a yi ka saba ma Allah. Ya zama yau kana wannan tunani, gobe kana wannan tunani, wallahi tamfar ka aikata ne. Me ya hujja? Wannan ya zo ta bayanin Ibnu Rajab. Akwai littafinsa da ake kira Jami'ul Ulumi wal Hikam, wanda ya sharhin Arba'una Hadis. In ka dubi juz'i na 2, shafi na 311, ya ce fa innal hamma bi amalil khairi ka fa'ilihi. Idan ka riƙe tunanin wani alkhairi, ka riƙe a ranka, kullum wannan tunani yana ranka, ba ka rabuwa da shi, sai ce ka fa'ilihi, kamar kayi ne. Ya ce wa mataktarana bin niyyati qawlun aw sa'yun ta'akkada al-jaza'u. Duk sa'ilin da ya zama niyyarka ta haɗu da wani kalma ko da wani aikin jikinka, to babu shakka sakayya tana biyo baya. Walta haka sahibuhu bil amili. Sai ba da misali da hadisin da za mu karanta insha Allah. Wannan hadisin shi yake nuna maka baka yi aikin ba, amma saboda niyyar ka tabbatar ma ranka shi, Ka riƙe wannan niyya a ranka, sai Allah ya ma hukunci da shi. Mu karanta hadisin. Wa an Abi Kabshatal Anmari, kuma an karɓo hadisin daga Abu Kabshatal Anmari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Annahu sami'a Rasulullah yaqul, ya ji manzon Allah yana cewa salasatun, akwai wasu mutane uku, uqsimu alaihinna, ina rantsuwa da Allah a kansu, wa uhaddisukum hadisan, kuma ina ba ku labari, fahfazuhu, sai ku kiyaye. Allah ka samu iya. Qala, sai annabi ya ce, ma naqasa malu abdin min sadaqa. Kaga annabi ya ce ya rantse da Allah akan waɗannan abubuwa. Na farko, dukiyar bawa ba ta raguwa a dalilin sadaka, sai da manzon Allah ya rantse. Amma kaga shaidan ba zai bari mu gane ba. Shaidan zai ce, a idan aka fitar da kuɗi ai ba zai dawo ba. Ya ce ai zara bai barin dami. To ba gaskiya ba ne. Duk abin da ka zare in sadaka ka bayar, Allah sai ya cike wannan giɓin. Wannan alkawarin Allah ne. Sadaka ba ta taɓa rage dukiya, sai da manzon Allah ya rantse. Sai annabi ya ce, wala zulima abdun mazlimatan, babu wani bawa da za a cuce shi wata cuta. Kaga tunda an ce mazlimatan, kowane irin zalunci. Ashe kenan duk cutar da za a yi wa ɗan adam tana shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Babu bawar da za a cuce shi, sai manzon Allah ya ce mazlimatan, kowane irin cuta, fasabar alaiha, ya iya haƙuri, illa zadahu Allahu izzan, face Allah ya ƙara mar ɗaukaka. Muddin za a cuce ka ka yi haƙuri, to Allah zai ƙara ma buwaya, ya ƙara ma girma a wannan rayuwar ta duniya kafin a je kiyama. Wannan annabi sai da ya rantse a kai. Ya ce na uku, wala fataha abdun baba mas'alatin, babu wani mutumin da zai buɗe ma kansa ƙofan roƙo, illa fataha Allahu alaihi babal faqri. Nan ya ce babu faƙarin, face Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Saboda haka roƙo bai samar da komai banda talauci. Allah ka raba mu da shi. Sai ya ce au kalimatan nahawaha, ko wata kalma mai kamar wannan. Ya ce wa uhaddisukum hadisan, kuma dai ina ba ku labari na hadisi, fahfazuhu, sai ku kiyaye. Annabi ya ce abin nan, innama duniya li arba'ati nafarin, ai ita duniya ta mutum huɗu ce, in ji manzon Allah. Abdin razaqahullah, wannan shine mutum na farko. Abdin razaqahullahu malan wa ilman, bawa Allah ya azurta shi da dukiya da kuma ilimi, ga dukiya ga ilimi. Fa huwa yattaqi fihi rabbahu, sai yana ta kiyaye Allah da ilimin da kuma dukiyar. Wa yasilu fihi rahimahu, kuma yana sada zumuncinsa da wannan dukiya. Wa ya'lamu lillahi fi haqqan, kuma yana sanin cewa Allah yana da wani hakki akan wannan dukiyar, yana ba da hakkin. To wannan ya samu duniya. Sai manzon Allah ya ce fa hadha bi afdalil manazili. To idan ana maganar waɗanda suka samu duniya, manzon Allah ya ce wannan shine yake da mafi falalar masauki, matsayi. In ana batun suwa suka samu duniya, to mutumin da ya samu ilimi kuma ya samu dukiya ya kuma sarrafa a hanyar da Allah ya yarda da ita. Allah ka sa mu cimma irin wannan siffa. Sai annabi ya ce na biyu, wa abdun razaqahu Allahu ilman, mutum ne Allah ya azurta shi da ilimi, wa lam yarzuqhu malan, amma Allah bai azurta shi da dukiya ba. Ga ilimi babu dukiya. Fa huwa sadiqun niyya, sai zama yana da gaskiyar niyya, sadiqun niyya, wanda shine Ibnu Taymiyya yake cewa ma'anar tajazimun niyya, wato niyyarsa tana nan da ƙarfi, kullum fatansa ita ce, tunda ya karanta. Domin idan malami ya karanta wannan abu aikin alkhairi ne, wancan aikin alkhairi ne, kuma gashi yana da imani, kullum fatarsa ya za a yi in samu dukiya in yi waɗannan abubuwan da nake karantawa suna da kyau. Saboda haka niyyarsa ita ce, lau anna li malan, da dai ina da dukiya, la'amiltu bi amali fulanin, da na yi aiki aikin irin nawa ne.
Kaga abin da annabi ya faɗa, sadiqun niyya, niyyarsa ce kawai yake cewa da yana da dukiya da zai aiki irin na wane, kullum fatarsa kenan. Sai manzo Allah ya ce fa huwa bi niyyatihi, ta dalilin niyyarsa ya samu cimma abin da yake fata. Sai Allah ya ce, annabi ya ce fa ajruhuma sawa'un, ladan su ɗaya ne. Wa abdun, sai annabi ya kawo magana misali mutum na uku kenan. Wa abdin razaqahu Allahu malan, sai mutumin da Allah ya bashi dukiya, wa lam yarzuqhu ilman, haka ne ko? Amma bai arzuta shi da ilimi ba. Fa huwa yakhbitu fi malihi, ga dukiya ba ilimi, ka san halaka ta samu. Allah ka tsare mu. Maimakon ya riƙa tambaya sai zama bai kusantar addini. Don haka fa huwa yakhbitu fi malihi bi ghairi ilmi, wato yana shiga dukiyarsa babu ilimi, ya zamanto tamfar barna yake. Shi yasa aka kawo kalmar yakhbitu, wato yana wato kamar rashin sanin ina ne ya dace ya sarrafa wannan dukiyar, ta wace hanya. Saboda haka yana batar da dukiyar ta hanyar dama, ta hanyar hagu. Shine kamar mutum ne ya ɗauki sanda ya shiga daji yana dukan ciyawa, na shi ake ce makhabatul ashwa. To shi yasa annabi ya ce yakhbitu fi malihi, wato yana buge-buge da dukiyar, ya sarrafa ta alkhairi, ya sarrafa ta sharri, bi gairi ilimi, babu ilimi, la yattaqi fihi rabbahu, baya kiyaye Allah, wala yasil fihi rahimahu, baya sada zumunci, wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, baya sanin Allah yana da hakki a kansa. Fa hadha bi akhbathil manazili, wannan yana da mafi munin masaukai a ranar tashin kiyama. To sai mutum na ƙarshe, wa abdin lam yarzuqhu Allahu malan wala ilman. Sai mutum na huɗu, mutumin da Allah bai bashi dukiya ba kuma bai bashi ilimi ba. Fa huwa yaqulu, sai yana cewa law anna li malan, da dai ina da dukiya, la'amiltu fihi bi amali fulanin, da na yi aiki irin na wani. Kuma yana sha'awar ina ma yana da dukiya ya ringa saba ma Allah da ita. Talaka ne, ba ilimi ba dukiya, amma fatansa ina ma yana da dukiya, duk wani aikin fasadi zai yi. Yana sha'awar wanda zai gina hotel, yana sha'awar wanda zai kawo kafa na sharri. Saboda haka yana fatan ina ma ya samu dukiya shi ma ya yi haka. Kullum wannan fatar tana ransa. Sai manzon Allah ya ce fa huwa bi niyyatihi fa wizruhuma sawa'un, zunubin su ɗaya ne. Ashe kaga wannan talakan ba shi da kuɗin, amma ya tashi a lahira da zunubin mai kuɗin da ya saba ma Allah. Ashe niyya kaɗai tana samar wa mutum alkhairi kuma takan samar masa sharri. Wannan hadisin yana buƙatan sharhi kuma lokaci yayi, saboda haka za mu sake maimaitawa a karatu na gaba insha Allah, kafin nan mu yi sharhi a kansa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.